An gudanar da taron wayar da kai al'umma akan hanyoyin da za a bi na yadda za a magance matsalar fyaɗe a jihar Katsina. Ranar Alhamis 6 ga watan 1 shekara ta 2022 a gudanar da taron a babban ɗakin taro na tsohon gidan gwamnatin jihar Katsina. Kungiyar nan mai suna Women Advancement for Economic and Leadership in Nigeria reshen jihar Katsina, haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Gwamna Aminu Bello Masari, ta ɗauki nauyi. Da take gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙungiyar reshen jihar Katsina, Hajiya Binta Dangani, ta bayyana godiyarta ga Allah tare da bayyana makasudin shirya taron, inda ta bayyana cewa sun ɗauki matsalar fyaɗe ne akan wani babban lamari wanda ya addaba al'umma a jihar Katsina a halin yanzu. Saboda haka ya zama wajibi a bi hanyoyin da ya dace domin daƙile lamarin.
Ce da nurses da likitoci su zo don su wayarwa da mutanen mu kai kan shin in abin nan ya faru wanda ba a fata, shin menene abin yi farko na gaggawa? Sannan kuma malaman, menene Allah ya ce game da wannan abin? Da malamanmu na fannin addinin Kiristan da malamanmu na fannin addinin Islama da hukumomi, akwai wakilai na alƙalai a nan wurin. Mun yi wannan taro ne, wannan shine babban dalili, wannan saƙo ya isa ko'ina, ya shiga kan mutane. Mu iyaye mata, amana ce Allah ya bamu 'ya'yan nan. Mazajenmu suna fita awa 24. Ke uwa ke ce duk takun yarki, duk inda za ta shiga ta fita, ya zama kina kallonta. Iyayenmu da ko al'ada mace ta fara, suna nan suna kula, yaushe kika fara, yaushe kika gama. Suna nan kwana 30 yayi, suna nan suna daɗa kula da shin yaushe za ki fara. Har za ku ji suna cewa in kika yadda ma wani ya taɓa miki jiki, ciki za ki ɗauka. Mu yanzu hidimar duniya ta kwashe mana kai gaba ɗaya. Mata, kin fita awa 24, 'ya'yanki mata suna nan suna gallafiri. Wani lokaci mun fita zuwa nan wajejen kwaɗaɗin nan, ƙarfe 8 ne mun fita za mu yi wani program. Yara ne mata ƙanana, kuma duk tumbur ba riga a jikinsu, suna ta yawo, suna ta yawo ko ina. Muka jawo su, muka ce, "Ina mama wai tana gida." Muka leƙa, maman tana kwance abinta. So komai zai iya faruwa.
Daga ƙarshe ta yi godiya ga gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Gwamna Aminu Bello Masari akan goyon baya da yake basu a kungiyance. A lokacin gudanar da taron, malamai, masana, 'yan siyasa, jami'an tsaro ne suka tofa albarkacin bakin su domin ganin an bi hanyoyin da suka dace don ganin an shawo kan wannan mummunar matsala da ta addabi al'umma.
Babban matsalar da komin ka so kai gyara yanzu, gyaran yana da matuƙar wahala, shine wato kun ga wayoyin nan yanzu da aka sake su ga kowa da kowa, yana tabbatar maku gyara yanzu yana da wahala in ba zuwa aka yi aka sa mata wani karantaswa ba na musamman tun daga gida zuwa firamare, sakandare, duk ya za akwai wani darasi da ake badawa game da waya. Yaro ɗan ƙarami yana da access da waya yanzu haka. Yadda yara za su zo 'yan ƙanana, wanda za ka ga jikan ka ne, sai ka ga inda zai shiga cikin waya, kai ba ka iya shiga shi. Wasu abubuwan da 'ya'yanka suka sani cikin waya, kai baka san shi ba. Ga ka kila kayi karatu, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, da na boko da na addinin, duk yadda ake shiga kila ka dan leka, amma kuma baka san wani abu ya tashi ga waya, sai ka kira su ka ce, "Wai nan wurin ya ake kaza?" Sai ce ma, "Ai baba, kaza kaza, ai kaza za ka shiga wuri kaza za ka."
Su iko suka shirya wannan gagarumin taro mai matuƙar muhimmanci. Tsakani ga Allah, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu mai da hankali a kan shi, saboda abubuwa ne da ke gwada abu kusan biyu ko uku. Na farko, cewa wannan matsalai akwai ta kuma is on the increase. Na biyu kuma, yana nuna cewa wasu daga cikin iyaye da shugabanni da maluma suna damuwa bisa ga wannan abu. Na uku, ana neman me possible solution yadda za a daƙile faruwar wannan abu. To, tsakani ga Allah, ni dai babban abin da nake gani, babban matsalar da su sa abubuwan nan suka ƙi ci suka ƙi cinyewa shine wasu baragurbin ma'aikata da ke cikin waɗanda ake amfani da su domin sauya Tsarin abin da ya kamata ga waɗanda suka aikata irin wannan laifin, idan hukunci ya zo ba a yi hukunci yadda ya kamata. Abin da nake ni a nan wurin, wani lokaci za a samu case gashi kuma an samu hujjoji da duk abin da ake so, amma wasu baragurbin ma'aikata 'yan sanda a amfani da su a canza turancin nan, wasu daga cikin baragurbin ma'aikatan ma'aikatar shari'a a amfani da su a canza turancin nan, wasu daga cikin baragurbin alkalai a amfani da su su yi hukuncin da ba shi ya kamata a yi ba ga waɗanda suka aikata wannan abu.
Alfarmarku ta yi yawa, alfarmarku tana hana ɗan sanda ya yi aikinsa a cikin garin Katsina. Iyayenmu mata, ku yi haƙuri. Cases da yawa na rape, idan aka yi reporting ɗinsu CID, ba kwa yin abin da ya kamata. Za a je a kwanta da yarinyar mutum, ba za a je a yi abin da ya kamata at the right time ba, sai a ɗauki kwana 3, kwana 4, sannan sai a je police station a yi reporting. I believe akwai doctors a nan guri. Wasu iyayen idan hakan ta faru, sai a jika MC da bagaruwa, yarinya da kanwa, yarinya te ta shiga ciki, te ta shiga ciki, te ta shiga ciki, kwana 3, kwana 4. Mu ji tsoron Allah. Wani likita za ka kai mishi examination na wannan yarinyar ya ga abin da yake nema a jiki?
Da ake cewa malamai 'yan tsubbu da ainihin matsafa, mu a jihar Katsina mutane biyu ne ko ɓangarori biyu ne suke rayuwa, imma dai musulmai wanda mu ne majority, ko kuma abokan zaman mu kiristoci. Duka babu addinin da yadda da tsafi, duka ɓangarorin guda biyu. Mu a addinin musulunci, abinda annabinmu ya ce, haddu sahir darbatun bisayf, idan aka kama matsafi a sare kanshi. Da gwamnati za ta tsayu akan wannan, yadda ake binciken masu laifi, su ma waɗannan fa masu laifi ne. Amma lalacewar mu ta kai har malamai ma ake ce musu. Sai ka ga matsafi ko ɗan tsubbu a cikin gari bai da wata sana'ar da yake yi, babu wani amfani da al'umma take ci daga wurin shi. Shi dai ba limamin masallaci ba ne mafi yawancinsu, ko kamsa salawat ba su limanta wallahi, ba kuma limaman juma'a ba ne. Babu wani alheri da ke fitowa daga wurinsu zuwa ga society ɗin da suke rayuwa. Kawai suna nan zaune a lungu a cikin ɓoye a ainihin zaure, sai dai a biyo dare a zo wurinsu su lalata tunanin mutane. Wannan tunanin da suka lalata kuma ya je ya yi backfiring ma society ɗin da suke rayuwa a cikin shi, ba tare da ma an kula da su ba, kuma a damu da me suke ciki ba.
Taron ya samu halartar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abubakar Albaba, sai kwamishinan harkokin mata ta jihar Katsina, Hajiya Rabi'a Muhammad, daraktan lafiya ta ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Hajiya Rukayya Ya'u Umar Gwajo-Gwado, sai Malam Aminu Yammawa da Malam Abu Ammar. Sauran sun haɗa da wasu daga cikin ƙungiyoyin addinin Kirista da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam, sai shugabannin ƙungiyar masu kiwon kaji ta jihar Katsina, ɗaliban makaranta, iyaye, yara maza da mata.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.